Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa Ummu Fatima Multimedia. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraurawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Wani katafaren asibitin kuɗi aka kai su, asibitin da suka ƙware wajen kula da majinyata, kuma wannan asibitin yana ɗaya daga cikin mallakin mahaifin Afra. Cikin sauri aka shiga da su ciki, kuma nan da nan ƙwararrun likitocin suka fara duba su. Mahaifin Afra ya kasa zama, sai kai kawo yake. Wayar shi ce ta hau ƙara, cikin sauri ya ciro ya ɗaga tare da karawa a kunne. "Hello, ranka ya daɗe, kwamishina ke magana. An samu kama yaran kuwa?" Daddyn Afra ya numfasa sannan ya ce, "Har yanzu ba wani labari, domin kuwa yaranku da suka bi su har yanzu ba su dawo ba." Kwamishina ya ce, "Ok, to ina ta gwada lambar yaran bana samun su, amma bari na kira DPO in ji halin da ake ciki." Nan suka yi sallama a kan idan ya kira su zai kira daddyn ya sanar da shi halin da ake ciki. Inda shi kuma dad ɗin ya ci gaba da kai kawo bayan sun kammala waya. Aƙalla awan likitocin nan 3.5 a ciki suna duba su, sannan likitocin suka fito daga emergency room ɗin. Bayan su nurse nurse ne suka gunguro gadajen da Afra da Hafiz suke kai a kwance kamar matattu za a kai su ɗakin hutu. Dad cikin sauri ya yi kan likitocin da tambaya ya ce, "Likita, ina za a kai su? Sun mutu ne?" Likita ya ce, "Ba wanda ya mutu a cikinsu. Shi namijin mun yi nasarar cire mishi bullet ɗin da ke gefen cikin shi. Ita kuma Afra buguwa ta yi a goshinta da kanta. Ita ta farfaɗo daga suman da ta yi, sai dai mun yi mata allurar bacci domin samun hutu. Kuma za ta iya farkawa a kowane irin lokaci bayan ta samu 'yan awanni tana bacci." Sai a lokacin ne hankalin daddyn Afra ya fara kwanciya. An kai su ɗakin hutu da yake ɗakunan jinyar mutum ɗai-ɗai ake sawa a ciki. Hakan ne ya sa ba a haɗa su ɗaki ɗaya ba, aka kai su ɗaki daban-daban. Bayan Dad ya gama ganawa da likitocin da suke kula da su, kuma sun tabbatar mishi da cewa insha Allah dukkansu za su samu lafiya nan ba da daɗewa ba. Hakan ne ya sa hankalin shi ya kwanta, ya fara zuwa ɗakin da Hafiz yake ciki ya duba shi, ya bar masu tsaro biyu a ciki, biyu a bakin ƙofa suna gadin shi, sai kuma 'yan sanda waɗanda su ma suke tare da su a wajen su biyu. Daga nan ya wuce ɗakin da Afra take kwance, ya zauna kusa da gadon da take, wayar shi ya ciro ya kira lambar mahaifiyar Afra. Tana ɗagawa ba tare da ko gaisuwa sun yi ba ya ce, "Ki sa direba ya kawo ki asibiti na Afra Hospital yanzu." Tambayoyi take shirin fara jero mishi, hakan ya sa cikin sauri ya katse kiran. Cikin hanzari ta figo gyale ta fito, nan da nan masu tsaro suka rufar mata. Kallon su ta yi tare da dakatar da su da hannu ta ce, "Mutum biyu sun isa. Kai direba, maza zo ka kai ni asibiti yanzu." Cikin sauri kuma ya amsa tare da tasowa ya shige gaban mota, inda mutum biyu daga cikin waɗanda za su bi Hajiya su ma suka taso. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe mata mota ta shiga sannan ya rufe, direba ya ja. Su ma suka shiga tasu motar suka bi bayan ta su Hajiyan. Ba su ɗauki dogon lokaci ba, kasancewar hanyar yau ba cunkoson ababen hawa. Hakan ya sa suka iso da wuri suka faka motar sannan suka fito suka buɗe wa Hajiya, wadda ta fito da sauri cikin ruɗewa da tunanin waye ba lafiya ta shige cikin asibitin. Masu tsaron mijin nata ta ci karo da su inda suka yi mata jagora har cikin ɗakin da Afra ke kwance. Salati ta saki cikin sauri kuma ta ƙarasa bakin gadon ta riƙe hannun Afra tamau tana kuka. Ta kalli mijin nata ta fara jero mishi tambayoyi ta ce, "Me ya same ta? Hatsari ta yi? Kai min magana mana yallaɓai, me ya samu baby?" Nan Daddy ya faɗa mata duk abin da ya faru, nan ta hau salati tare da ci gaba da kuka. Dad ya ce, "Ai kun ji matsalar ku ku mata, yanzu menene amfanin wannan kukan da kike, Hajiya?" Hawayenta ta share sannan ta kalle shi ta ce, "Direba ya je domin ya ɗauko ta, ya ce min Ya je amma bai ganta. Direba ya je domin ya ɗauko ta. Ya ce min ya je amma bai ganta ba, ni kuma ina ta ƙoƙarin kiran ka domin sanar da kai amma idan na kira number busy. Hakan ne ya sa na haƙura da kiran naka na tura maka saƙo. Dad ya ce, "Ai mun auna arziki, wancan yaron da nake kallon shi mara amfani kuma mara kamun kai shi ya siyar da rayuwar shi domin ceton rayuwar 'yar yarinyarmu. Har fa harbin shi aka yi duk sanadinta. Tabbas na yarda komai talaucin ɗan adam kuma komai ƙarancin iliminsa yana da ranar da zai yi maka wata rana a rayuwa." Hajiya ta ce, "Ina so in gan shi, yana wane ɗaki ne?" Dad ya ce, "Mu je ki gan shi, daga nan ni zan tafi, ke sai ki zauna wajenta anjima zan dawo." Bayan sun je ta duba Hafiz sannan suka fito ta kalle shi ta ce, "To yanzu ai ya kamata a ce an sanar da wani nashi domin su san halin da yake ciki ko?" Dad ya ce, "Eh haka ne, amma ba mu sami ko da waya a tare da shi ba. Haka ma jakar shi ba mu ganta ba, ina tunanin ƙila ya yar a hanya, amma zan je makarantar tasu in Allah ya kaimu in bincika ko akwai wanda ya san gidansu a cikin ɗalibai." Ɓangaren iyayen Hafiz kuwa, har mahaifin shi ya dawo amma shi bai dawo daga makaranta ba. Ummin shi ce ta kalli mahaifin nashi ta ce, "Har yanzu fa Hafiz bai dawo gida ba." Mahaifin Hafiz ya kalle ta ya ce, "Kuma bai faɗa miki zai biya wani wajen ba idan an tashi?" Ta ce, "Bai faɗa min ba." Mahaifin Hafiz ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, Hafiz dai ba yaro ba ne, duk inda ma ya je zai dawo ne." Sai dai ba mahaifiyar Hafiz ɗin kaɗai ba, har mahaifin shi da ya ga dare ya yi bai dawo ba sai hankalinsu duka ya yi mugun tashi. Ga shi ba su san gidan su Hamza ba balle su je. Kuma Ummi ta leƙa gidan su Habiba ta yi mata tambayoyi inda ta tabbatar mata da cewa Hafiz ya je makaranta amma ta riga su fitowa da aka tashi. Ba ta san me ya faru ba bayan tahowarta. Nan da nan hankalinsu ya ƙara tashi tare da ci gaba da binciken duk inda suke tunanin ganin shi amma shiru, babu shi ba labarin shi. Bayan awanni Afra ta farka daga bacci da iyayenta ta fara cin karo. Murmushi suka yi mata inda ita ma ta mayar musu da martani sannan ta kalle su ta ce, "Dad, Mom, kun san dai ba na son zaman asibiti ko? Gaskiya ku tashi mu tafi gida." Cikin ƙanƙanin lokaci ta tuno da abubuwan da suka faru. Yunƙurin tashi take cikin ruɗu tana faɗin, "Ina Hafiz yake? Ba dai abin da suka yi mishi ko Dad?" Daddyn Afra ya ce, "Sun harbe shi a gefen ciki amma yana samun sauƙi." Afra ta zaro idanu sannan ta ce, "What? Harbi fa ka ce Dad? Yanzu yana ina ne? Ku kai ni in gan shi don Allah." Dagewa ta yi da roƙonsu a kan su kai ta ta gan shi. Dolensu suka tasa ta a gaba suka kai ta har ɗakin da Hafiz yake. Tsayawa ta yi a kan shi ta ƙura mishi idanu hawaye na wanke mata fuska. Tun daga wannan ranar ko da yaushe Afra tana ɗakin Hafiz, sai idan an zo ba ta magani take komawa nata ɗakin, ita burinta baya wuce kawai ta ga ya tashi. Bayan kwana 2, Afra ce zaune a ɗakin da aka kwantar da Hafiz kamar kullum, hannayen Hafiz ta ga sun fara motsi, ta lura da hakan ne sakamakon tsare shi da idanu da take yi kullum. Can sai ta ga ya juyo da fuskar shi yana ƙoƙarin buɗe idanun shi. A kan Afra idanun shi suka sauka, kallonta yake inda ita ma shi take kallo ya ce, "Afra ya kike? Ba abin da ya same ki dai ko?" Afra ta ce, "Ba abin da ya same ni, ya jikin naka?" Hafiz ya ce, "Ai muddin kina kusa da ni to ƙaryar ciwo ya dami jikina." Murmushi Afra ta yi. Hafiz ya ce, "Ina fatan dai ba wanda ya sanar da iyayena ko?" Afra ta ce, "Eh babu, amma ai yana da kyau su sani. Dama ba ma so su ganka a haka ne kamar matacce, amma tun da ka farfaɗo zan je yanzu na sanar da su." Hafiz ya yunƙura zai tashi, ciwon da ya ji ya taso ya murɗe mishi gefen ciki. Ciwon da ya ji ya taso ya murɗe mishi gefen ciki ne ya sa ya yamutsa fuska. Afra ta ce, "Sannu, ka koma ka kwanta mana, har yanzu jikinka ba ƙarfi." Gyara mishi fulon ta yi ya kwanta.
Sannan ta koma ta zauna, shi kuma sai binta da kallo yake yana murmushi tare da mamakin kulawar da yake samu daga gare ta. Hafiz ya kalle ta ya ce, "Ko da an sanar da su to don Allah kada a faɗa musu sanadin, kawai ki ce musu hatsari na yi a hanya." Afra ta ce, "To shi kenan, bari na kawo maka abinci sai in tafi gidan naku." Tana komawa ɗakin da take jinya ta sanar da iyayenta za ta je ta faɗa wa iyayen Hafiz halin da yake ciki. Dad ɗinta ya kalle ta ya ce, "Dama kin san gidansu ne baby?" Nan da nan gabanta ya faɗi ta rasa ma me za ta ce mishi. Can sai wata dabara ta faɗo mata a cikin rai. Kallonsu ta yi ta ce, "A'a Dad, wata 'yar makarantarmu na kira ta kwatanta min gidan nasu." Dad ya ce, "Ok to ba damuwa, ki bari mu muje ni da mominki, ke ba ki ga baki da lafiya ba ne, za a iya zuwa neman ki ai." Afra ta dage a kan ita za ta je, dole haka suka haƙura suka ƙyale ta. Afra ta ɗibarwa Hafiz abinci, lafiyayyen faten doya ne ya sha kayan ciki. Nan ta shaida musu cewa Hafiz ya tashi. Gaba ɗayansu suka tafi ɗakin suka yi mishi ya jiki, sannan Afra ta yi musu sallama akan za ta je ta taho da iyayen Hafiz. Suka yi mata fatan alkhairi tare da jaddada mata akan ta fita da bodyguard. Duk da haka bayan fitarta sai da Dad ɗinta ya ƙara kiran wayar babbansu ya sanar da shi kada su sake su bar Afra ta fita ita kaɗai. Abu fa kamar wasa yau wajen kwana 2 kenan ba Hafiz ba labarin shi. Iyayen shi na zaune sun zabga uban tagumi don tun ɓatan Hafiz ɗin mahaifin shi ya daina fita aiki, yanzu ma ba su daɗe da dawowa daga neman shi ba. Damuwa ce dukkansu kwance a ransu, kowanne da abin da yake saƙawa a kan tunanin halin da ɗansu yake ciki. Wata siririyar muryar mace mai ɗan karen daɗi suka ji ta doka sallama, lokaci guda suka ɗago domin ganin ko wace ce. To masu saurare, nan ne ƙarshen kashi na 11. In Allah ya kai mu